Cutar da ku ba, amma ku sani ba ku isa kuma ku riƙa ba da umarni a hukuma ba.
Gaskiya ne.
Ku riƙa nuna sai yadda kuke so dole haka za a yi. Kun ga yanzu wannan abun ya kau.
Ya kau.
Sai damfarar da ake wa masu kuɗi su ma in za a aikin Allah a ce su ba da a yi. Shi mutum ba zai yi da kanshi ba, shi ma wannan abun ya kau.
Ya kau.
Tun da yanzu kadiba irin amfani da al'ummar duniya suke amfana da kamfanin Dangote.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kana iya ƙirga adadin mutanen da suke amfana wanda nan suke riƙe da iyalansu, nan suke hidimarsu, wanda ƙarƙashin kamfanin shi suke?
Ba 'yan kaɗan ba.
Ko shi wallahi bai iyawa.
Ƙwarai kuwa.
A ce dai al'ummar da suke amfana a ƙarƙashin shi, akwai wanda shi ƙarƙashin shi yake, amma shi ɗin ma kan shi ganin shi aiki ne, saboda Allah ya ɗaukaka shi ya kai shi wuri mai nisa, kuma Allah kawai sai iya al'ummar da yake taimaka.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Wai kawai saboda bai gina masu masallaci ba, kila sun kai buƙata yaƙi, shine aka hau mumbari ake cewa wai shinkafa banza, tirelolin banza, komai wai ya zama banza. Dan mi? Wai saboda ba gina masa supermarket ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Gaskiya ne.
To kaga wannan abin shi ma ya kau. Kuma shi Dangote ko mahaifiyar shi kaɗai ka sani, na zanna ba cirawa gidan Gwani Mai Dara.
Ƙwarai kuwa.
To akwai gidan Mariya Dangote, duk wani mutum da ke wannan area ya san irin taimakon da take mahaifiyar shi.
Kullum ko.
Kullun ne, duk wanda ya zanna ba cirawa ya sani ai. Eh?
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma kadiba idan aka yi irin ko ambaliyar ruwa ko aka samu wata matsala, jibi rikicin Boko Haram, wani dan majalisa da ya hito yana ba da shaida irin tireloli da abubuwan da ya kai na a taimaki bayan Allah.
Ƙwarai.
Wai duk da haka bai yi komi ba. Dan mi? Saboda wai ya bai gina musu masallaci suka maida shi kasuwanci ba.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu wannan mangarar da suke muku, su kansu masu kuɗi za su samu sauƙi, ina tabbatar maka.
Gaskiya ne.
Billahi lazi. Saboda akwai waɗanda abin da yasa wasu suke gaba da wannan da'awar shine wani a duniya in dai aka dawo aka ce da'awa da Qur'ani za a yi, bai santa ba.
Ya sani ba.
Bai san Qur'ani ba. Saboda haka abin da ya sani tatsuniya ya haddace, zato. To yanzu in aka ce za a dawo malanta, ga kuma shekaru sun kare, ya tara hurhura, to dole yanzu yana buƙatar sai ya koma farkon karatu. To ya za a yi abin yayyu?
Bai yiwa.
A inda baka zaka gane ban san Qur'ani ba, kwanan nan na ji farfesan zato yana wai tambaye yan Kala Kato, suna cewa in sun isa wai su fassara fa'ata zilin nisa a fil mahidi wala taqrabu wannan hatta yadhur. Na so a ce ni yema tambaye ya sha amsa, amma yan Kala Kato na je yana tambaya na cewa yan Kala Kato in sun isa su zo su fassara fa'ata zilin nisa. Kaga wannan ke nuna maka bai san abin da ake nufi da Qur'ani ba. Wai ai an ce ita mai haila, ai an ce wala taqrabu hunna, kar ku kusance su. Kenan wai yanzu in za a bi wannan zahirin Qur'ani, tunda aka ce wala taqrabu hunna, sai dai ka tai nesa, ba dama ka zo kusa da ita, ba dama ku zanna daki ɗaya, saboda an ce wala taqrabu hunna, kar ku kusance su. To da aka ce wala taqrabu malal yatimi, dukiyar maraya da ta zai ko shi ma ba wala taqrabu ba ne?
Shi ma shi ne.
Wala taqrabu malal yatimi, a ya kamata kawai a riƙa kai ta daji kenan, kar ta zo kusa da mutane.
Ƙwarai kuwa.
Tsabar jahilci da rashin sanin Qur'ani. Ka maido tambaya, ka yo man ita mana ka ji amsa.
Gaskiya ne.
Ka tambayan galgatu ni haya masa ni ya kamata kai ma wannan tambaye.
Ƙwarai kuwa.
Professor Zato. Saboda duniya ba kaskanci irin wannan abubuwan da aka ɗauko, shine wai aje mutum ya cika kanshi da ilimi na banza, wai ana kiran ka professor kuma ko a shana baka iya yi.